Ministan sadarwar Nijar ya yi ƙarin haske akan fara aikin satellite a ƙasar Nijar biyo bayan sa hannun da aka yi da kamfanin Elon Musk a watannin da suka gabata tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bayan ɗaukar tsawon lokaci, a yau an yi ƙarin bayani akan yadda za a fara aiki da satellite a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tun 29 ga watan Oktoban shekarar 2024 aka sanya hannu a yarjejeniyar fara aiki tsakanin kamfanonin guda biyu, wanda aka bayyana ma duniya an ba kamfanin satellite lasisi ko kuma damar fara aiki a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda zai baza komarci domin amfanuwa tsakanin ƙasashe, wato tsakanin kamfanin da al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar. A ranar 21 ga watan Oktobar shekarar 2024 aka bayyana ma duniya ta cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, sai dai har zuwa yau ba fara aiki da kamfanin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Shin me sanya haka kuma menene ake jira? Ministan kula da harkokin sadarwa Muhammad Aliyu ya yi ƙarin haske akan dalilin da ya sanya kuma zuwa lokacin da za a fara aiki da shi wannan abu a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, har zuwa lokacin da ya kamata 'yan ƙasa su fara cin moriyar wannan al'amarin. Ministan sadarwar ƙasar Nijar, Muhammad Raliu, ya bayyana cewa har zuwa wannan lokacin akwai harajin da kamfanin na Elon Musk bai gama biya ba. Wannan shine cikakken dalilin da ya sanya har zuwa wannan lokacin ba a bayyana a taƙaice ba lokacin da za a fara amfani da wannan manhaja ko kuma wannan sinadari na tafiyar da wato tauraron ɗan adam na tafiyar da harkokin sada zumunta a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk da cewa an bayyana ma duniya cewa an cimma matsaya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ya ce a halin yanzu mun yanke shawara babu wani kamfani da zai zo ya ringa aiki a cikin ƙasar mu ba tare da ya biya haraji ba ko diyoyin da muka tanadar lokacin da muka sanya yarjejeniya kafin ya fara aiki. Wajibin kowane kamfani ne ya biya diyyar 'yan ƙasa da kuma diyyar haƙƙin ƙasa kafin ya fara aiki. Ya ce akwai wasu yarjejeniyoyi da aka yi makamantan wannan, inda aka cimma matsaya da wasu kamfanonuwa, aka ba su dama zuwa wani lokaci za su biya haraji, sai dai kuma aka tara musu tarin bashi, wanda har zuwa wannan lokacin akwai kuɗaɗe masu tarin yawa wanda ake bin wasu kamfanonuwa wanda suke aiki a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, ba su biya harajin ba kuma ba a dakatar da su wajen aiki ba, duba da yadda aka cimma yarjejeniya. Ya ce to wannan al'amari ba za mu yi ba, domin mun yi shi mun ga bai haifar mana da ɗa mai ido ba a cikin ƙasar mu. Saboda haka a wannan lokaci dole ne kowane kamfani in zai yi aiki sai ya biya diya. Ministan ya ci gaba da cewa farashin da za a iya cimma matsaya akan wannan al'amari bai yi jika 25 zuwa 24 ba, wato arhashi jika 24, kuma tsananin tsadar shi shine jika 25, wanda kowane wanda ya mallaki wannan allo na satellite zai ringa biya a kowane wata. Wato kan ba shakka za a samu sauƙi, kuma za a ringa amfani da shi tsawon saluloli guda 20 za su iya amfani da shi a lokaci ɗaya. Wannan shine abin da shi ministan ya bayyana ma manema labarai lokacin da aka zanta da shi a yan kwanakin da suka gabata a ɓangaren da ya shafi satellite, wato al'amarin da ya shafi satellite, tauraron dan adam, wanda ƙasar ta cimma matsaya da shi kamfanin na Elon Musk, wanda ya suna a ƙasashen duniya, wanda suke amfani da shi ta hanyar sadarwa, wato kafofin sadarwa. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata ku sani. Shin kuna ƙage da ku ga an fara amfani da shi ko kuma kun haƙura?